Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Sai da Ke, kashi na 63. Kada ya koma cikin gidan, fada Daɗi ya mashi sosai akan ba a siyasa a haka. Idan ya ce zai dinga wulaƙanta mutanen da ke zuwa neman shi, to tabbas wata rana zai nemi su ya rasa. Kuma a siyasa, da ka rasa mutum ɗaya mai goya ma baya da gaskiya, gara ka rasa miliyoyin kuɗi. Don haka ya ƙara gyarawa tun yanzu, ba sai nan gaba ba. Suna zaune Ariyan ya zo ya sanar da Daɗi zancen zuwan iyayen Barista Ariyan a yau ɗin nan. Kada kai yarda da cewa Allah ya kasu lafiya. Yana fita da ya shi a baya haɗe da shaƙe mishi wuyar riga, ya haɗa shi da gini. Ya ce, su uban waye za su zo? Uban Barista Safwan mana. Me yana wani shaƙe min wuya, malam? Jiki a sanye Rais ya saka masa wuyar riga haɗe da cewa, wai mene muku ne gidan nan da kowa baya son tarayya ta da Wahida? Kowa ya kasa fahimta ta da halin da nake ciki a kanta. Kowa ya ƙyale ni, babu wanda ya damu da farin ciki na sai farin cikin ta kawai. Aryan, ni ne fa magajin ka, me yasa ka zaɓi wani fiye da ni? Me yasa kake fifita wani a kaina? Nufin ka baka son baka san me nake nufi akan Wahida ba? Saboda baka neme ni a cikin lamuranka da ita ba. Da kuma na yunkurin tambayar ka sai ka nuna mini ba komai, duk da ka san ni ne magajinka. Amma shi kuma fa gabaki ɗaya tsindime sa na al'amarinsa. To ya kake so na yi? Na sa ido ku rasa ta ku biyun? Kai ma ka san hakan ba zai yiwu ba. Ya faɗa tare da juya mishi baya don dama haushinsa yake ji. Da har yanzu ya kasa shawo kan Wahidar. Please Aryan, ka yi wani abun mana. Ina, ai har yanzu gida bata gaji. Ai har yanzu gyaɗa bata ji gashi ba tunda bata yi ƙara ba. Ya faɗa yana yi mishi dariya ke tunawa da yadda suka yi da shi a kwanakin baya. To shi kenan, ai dama ka ce ƙyale ta ake yi ta ƙone. Je ka, na fasa, bana buƙatar taimakon naka. Kawai ka bari idan gyaɗar ta ƙone ka zuba ruwa a ƙasa ka sha. Tunda duka ƙaran nan da ta baka ji ba. Jiyawa yana dariya rungume shi tare da raɗa mashi wata magana a kunne. Murmushi Raisi ya da cewa, kana ganin wannan ita ce mafita? Sosai kuwa, kawai ka shirya mu je. Cike da ƙwarin gwiwa Raisi ya amince da shawarar ɗan uwan nasa, inda suka shirya su uku har da Musaddiq, don shi ya san wajen. Suka ɗauki hanyar zuwa ƙauyen su da wajen ƴan uwan Goggo. Bayan sun biya sun ɗauki uncle. Awa 1:30 suka isa ƙauyen saboda gudun da Musaddiq ke sararawa da mota. Da baki dai sun gama tsara yadda tafiyar za ta kasance har sai inda suke son zuwa, tare da yi wa uncle bayanin komai a cikin mota. Shi da Rais ne a baya, yayin da Musaddiq da ke tuka motar ke gaba shi da Ariyan. Awanni 5 suke so su yi tun daga tafiyar har dawowa kafin yayan Barista su zo. Shi yasa suke zuba gudu yadda lokaci zai ishe su. Kasancewar birni da ƙauye yanzu an san Rais saboda fastocin hotunansa da ke manna ko'ina. Shi yasa suna isa can mutanen ƙauyen suka yi wuce a kansu, musamman shi da suke yi kallon shugabansu na gobe. Cike da sakin fuska ya bi su ɗaya bayan ɗaya, ƙanana da manya da kuma tsofaffi. Aka gaisa tare da ba su kuɗaɗe masu yawa, yake su je su raba. ‘Yan wanwayi da kuwa duk da ban san da zuwansu ba, haka suka shirya musu tarba ta musamman daidai ƙarfinsu. Sun san Musaddiq sosai, shi yasa ba su yi wahalar tambayar ko su waye su ba. Suka shiga tambayar siyasu Wahida da Momi, Dadi da sauran 'yan uwansu. Suka amsa da duk suna lafiya. Har da cewa su Momi kam suna gaishe su. Bayan Momi ba su san ma da zuwansu ba. Daga nan kuma an ya musu bayanin abin da ke tafe da su na san a kai su wajen dangin mahaifin Wahida. Nan take duk suka canza fuska haɗe da cewa su ma ba su da masaniyar inda suke. Murmushi uncle ya tare da fare musu nasiya sosai akan mahimmancin zumunta da kuma haƙuri. Sai da ya kamar yana yi sosai sannan suka haƙura suka sako. Godiya ya ce musu tare da addu'a Allah ya ba su ladan haƙuri. Sannan wani kawun Wahida da ake kira Kawu Sale ya ce su bari shi zai shirya ya raka su can. Mafaɗaci ne sosai da baya tsoron kowa. Shi da mahaifiyar Wahida ɗanwa da ɗan ƙani suke. Shi yasa suka yanke shi zai je saboda gudun kota kwana. Daga wajen dangin mahaifin nata idan har yanzu ba su sauko ba su ma. Tafiyar kilomita 30 ta kai su ƙauyen dangin mahaifin nata, inda suka riske abin da ba su taɓa tsammanin riska ba.
Gabaki ɗaya bafanninta, yayin mahaifinta da ƙannansa maza su kusan bakwai duk sun rasu. Mutum biyu ya rage a duniya, Baffa Umar da Baffa Usman, sai ƙanwarsu ɗaya Gwaggo Bilkisu. Ɗayan da suka yi tunanin za su iske matsalar ba haka suka gani ba, domin sun tarbe su hannu biyu cike da jin kunyar Kawu Sale. Sai da suka gaggaisa sannan Kawu Sale ya musu bayanin ko su waye ke tare da shi. Sosai Baffa Umar ya ta kuka tare da nadamar abin da suka yi wa 'yar ɗan uwansu saboda son zuciya. Daga baya kuma suka dawo suna da na sanin aikata haka. Tuntuni suke son zuwa wajen saboda su ganta, amma kunya abin da suka yi ya hana su tunkarar su. Hakuri suka ba juna tsakanin su da Kawu Sale, inda ya sake nuna musu rashin jin daɗin sa na rashin zuwan musu gaisuwar gwaggo bayan sun san da rasuwar. Nan su ma suka nuna masa rashin gaisuwar 'yan uwansu da basu yi musu ba. Ya sa su ma suka ƙi yi musu, amma don Allah su yi haƙuri ya yafi juna. Kawu Sale ya ce Allah ya yafe mu baki ɗaya, su kuma ya ji kansu da rahama ya sa sun huta. Rayuwa kenan dama, duk son zuciya ya sa aka yi watsi da zumuncin Allah. To tabbas ya gabacin zuciya. Gashi yau suna son ganin 'yan uwansu a haɗu waje ɗaya, amma babu su. Lallai haƙuri ne kaɗai ke gadar nasara, nutsuwa da dawwammamen farin ciki. Ya Allah ka ƙara mana haƙuri da junanmu. Duk suka amsa da amin. Nan suka shiga tambayar Wahida tare da tambayar lafiyarta da yadda ta koma. Dariya Rais ya gani irin soyayya da suke nuna a kanta tun kafin su ganta. Haɗe da turuwar sa aljihu ya nuno musu hotunanta. Daga kallo mutum biyu wa fanninta sai gashi kusan duka yan uwa da ke rigar sun taru suna kallon Wahida 'yar gidan yayan su Muhammadu. Gana haka ya samu Sadi ya ɗauko laptop ɗinsa cikin mota ya kunna musu hotunanta da irin bidiyon da take yawan ɗaukan su ita da Abi idan suna rigima. Dan idan ba haka ba to tabbas garin kallo fasawar Rais wayarsa za su yi. Ai kuwa kafin ka ce mai waje ya ƙara cika da yan uwa sun mai da kallon hotunan nata tamkar wani talabijin. Hakan ya ƙara sakawa Rais soyayyarta da kuma ƙaunarta. Ganin yadda dangin mahaifinta ke yi mata wani irin so na musamman tun kafin su ganta. Da ƙyar aka samu aka raba su da laptop ɗin saboda kiran sallar da aka yi. Amma duk da haka haka wasu kai ta zuwa daga baya. Daga baya Raisu na sake nuna musu ita a wayar. Bayan sun sallah aka kawo musu abinci kala-kala da fura da ta shakin durmo da naman zabi suka ci suka ƙoshi. Sannan an kula sake musu nasiha sosai akan muhimmancin dangantaka kowace iri ce. Ya sake gabatar musu da Rais a matsayin wanda ke son 'yar su Wahida. Ai kuwa manyan 'ya'yan Gwaggo Bilki suna na ta tsokanarsa. Wata daga cikinsu da ke matuƙar kama da Wahida, sai dai ita baka ce sosai, ta ce kaga kuma a radu kuna kama da ita sosai. Allah ya sa ka da ku ƙari da haifa mana 'ya'ya masu kama da ku. Masu kama da ku mu rasa gane su. To ake ma kamar ku ɗaya da ita, ma dan mun bar wata gida ba kuma ita fara ce da sai na ce ita ce. Dan Allah da gaske, ta faɗa cikin harshen ta na Fulanci da bai gama fitar da Hausa sosai ba. Sosai kuwa, to yaushe za ku kawo mana ita mu ganta? Nan da kwana 2 insha Allah. To Allah ya kai mu. Amin. Yan mata, ya sunanki ne? Ni? I ke mana, Musalli ya faɗa tare da nuna ta cikin taron mutane. Sunana Walida, ta bashi amsa cike da jin kunya tana son kuyar da kai ƙasa. Dariya ya jin yadda ta yi magana haɗe da cewa Aryan. An yaya Aryan, idan na faɗo nan ban kira ruwa ba kuwa? Na ga fa Hausan nan wahala take musu. Kar na zo a ta zagi na ban sani ba, gashi Allah ya gani. Na gani fa ina so. Tab ako sai ka tambayi yayanka, idan ya iya ruwa sai ya taimaka maka. Ku fita tare. Ni kam ina gefe abina. Har ma ka tuno min da awar ƙauna ta, ya jawo yasa tare da kiran lambar Inaya. Da yau kwanan su 3 da komawa Kano. Garin Dabo. Wata yake ta budurwa da ke can kusa da Walida tun da Musaddi ya tambayi sunanta. Ta gum ta kasa ci gaba da magana. Ke ta kalla Ariyan tana yaba kyawun da Allah ya masa. Cikin harshen Fulanci ta ce wa Walida, Walida ki duba wancan ɗan kyakkyawan saurayi. A radini dai tun da muka zo na biya burge ni. Kuma ina son shi. Zaro idanuwan da ta haɗe da ke cewa da dariya sa Ariyan fahimtar me ta ce. Gintse fuska ya sannan ya ce, bari bari ke da yar filla wannan saurayin Aradu.
Ba na siyarwa ba ne, an riga da an yi mani mata. Ya faɗa hakan duk da bai ji me ta ce ba. Toshe baki ta cike da jin kunya da gudu ta bar wajen, don har ga Allah bata zata zai ji ko me ta ce ba. Shi kuwa kawai hasashe ne ya faɗa. Yadda Rais ya zage yana hira a cikin 'yan uwan Wahida, kai ka rantse ka ce ya jima da sabawa da su, musamman Walida da duk wani motsin ta ke kan idanuwan shi. Da shi da Musaddiq, shi yana mata kallo tamkar Wahidarsa saboda kamar da suke yi, shi kuma Musaddiq na yi mata kallon su da ƙauna. Aryan kuwa can gefe ya koma yana waya da ina ya saka da ba ta labarin abin da ke faruwa. Ita kuma sai shagwaba da rigima take zuba mishi. Waye maza ya bar ƙauyen nan kar a yi mata wuf da shi. Sun jima a ƙauyen kafin su yi sallama da su haɗe da tabbatar musu da cewa bayan kwana 2 za su kawo musu Wahida. Sun ji daɗi sosai kuma sun yi musu shakara ta arziki. Ga kayan tsaraba, sannan suka wuce cike da shauƙi da jin daɗin haɗuwarsu. Musaddiq kuwa sai murna yake yi, shi ma dai daga ƙarshe ya samu matar aure. Don kuwa bai bar ƙauyen ba sai da suka keɓe da Walida ya isar mata da saƙon soyayyarsa. Kuma alhamdulillah 100% ta karɓe shi hannu biyu. Sai murna yake wai shi kan wanda da aka yi wannan tafiyar. Dan gaba ta kai shi gobarar tita a Jos. Dan hannun Gogo Bilkisu mahaifiyar Walida sai da ya karɓa saboda su dinga waya da ita. Sai da suka fara biya suka ajiye kawu Sale sannan suka wuce gida. Sun kusa isa kenan daɗi ya kira Ali yana faɗa wai duk ina suka tafi. Bayan sun san za su yi waƙi. Lokacin ana gaza sallar magariba sai gashi iyayen barista sun iso. Kada kiran daɗi ya tare da tarbar hannu biyu yana musu sanda zuwa tare da isowa cikin gidan. Sai da suka sha ruwa suka huta sannan aka kira sallah. Suka tashi suka yi sannan suka dawo. A can ɗakin baƙi na musamman Isha da Ariyana suka shirya musu abinci da aka dafa musu da kayan makulashi saboda su samu su sake tunda sun kwaso gajiya. Sai da suka sake gaisa da daɗi lokacin sun Musaddiq sun karaso shi da Aryan. Dan Rais gidan uncle ya ce su sauke shi da suka ajiye shi. Su ma suka shiga suka gaishe da bakin. Su uku ne, mahaifin barista Safwan da kuma ƙannansa guda biyu. Daga baya kuma su Momi da Ariyana da Isha da kuma Wahida su ma suka shigo aka gaisa. A nan daɗi ya nuna musu Wahida a matsayin wacce suka zo nema a ɗansa aure. Ita ko sai faman bakin rai take yi. Har ta samu da ƙyar aka sallame suka bar wajen. Tsokanar ta Isha ta shiga yaɗa da cewa kaga fa amarya a gidan yaya Safwan. An ga mahaifi sai faman sun ne kai ake ƙasa, ko in ce an ga siriki. Bata ce da ita komai bari ta wuce abinta tana ɓata rai. Da ita kanta bata san dalili ba. Har za ta shige ɗakin da ta hango Abi zaune falo yana gem. Wajen shi ta nufa haɗe da zauna kusa da shi ta dafa kansa. Ɗan lukuti wayo mene maka ne kake ta fushi da ni? Zo mu je na baka chocolate ɗin da yaya ya siyo mana ranar nan. Ta riƙo hannunsa tana ƙoƙarin tayar da shi tsaye. Wabce hannuwan ta haɗe da cewa ni ki cika mun hannu ki ƙyale tunda ba kya son yayana. Kina sa shi yana kuka. Abi ba fa ni na sa shi kuka ba fa. Ƙarya ne, ke kika sa kuma kika sa ji ma hannunsa ciwo. Momi kuma ta rake shi. Allah ba ni bace. Ta faɗa kamar za ta kuka saboda kusan shi ne abokinta a gidan da za su zauna ta yi wasanta da shi. Tashi ya zai bar wajen ta riƙe hannunsa ɗaya cewa please Abi, kar mu yi haka da kai. Gabaki ɗaya yanayi na yau bana jin daɗin sa, kada ka ƙara min damuwa. Ni ki ƙale ni kawai mun ɓata. Rarrashin shi ta shiga yi, momi da ke ɗaki tana jiyo su sai ta dariya. Banda wai da abun ƙuruciya bai ƙare mata me na wani biyo Abi dan yana fushi. Wannan shirman nasu Allah da ya kyauta, ta faɗa cikin zuciyarta. Da ƙyar da ta samu ya sauka shi ma sai da ta ce mishi ya yi haƙuri. Idan ya yi tsinya da za ta ba shi haƙuri. Sannan ya daina fushin da ita. Sai ga shi kuwa cikin kankanin lokaci duk damuwar da take ji ɗazu ta daina saboda shirman da take biye masa suna yi. Rais kuwa bai dama gidan ba sai wajen ƙarfe 12 na dare. Lokacin daɗi na ɗakin baki suna gida don sai gobe da safe za su tafi can ƙauyen na su Wahida inda dangin gwaggo suke. Dan haka yana shigowa kai tsaye ɗakin sa ya wuce watsa ruwa. Ya haye gado tare da janyo wayarsa yana kallon hotunan dangin Wahida da suka ɗauko. Wata irin ƙauna a halin ya ji yana yi a cikin zuciyar shi sosai. To masu sauraro, A nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.